Wadda muke samarwa kimanin hekta 2,000, 3,000 a dajin ɗan soshiya. Akwai mun ba da kwangila domin samar da, domin shigar da mutane cikin tsarin noma ciyawa. Wannan wani abu ne sabo wanda yake ba a saba ba, amma a ƙasashe irin na ƙasashen Asia da sauran ƙasashen Laraba da harkar noman ciyawa harka ce mai kawo kuɗi da yawa. Kwana-kwanan nan muna hira da wani aboki na mutumin Nijar, ya ce ya fi shekara kusan 10, a lokacin muna tare da shi Abuja yake faɗa mun ya fi shekara kusan 10 shi bai noma abincin dawa, gero, masara ba, ciyawa ake nomawa, kuma abin da yake samu ya ishe shi sai abincin shekara. To mu ma mun fito da wannan tsarin inda muka fitar da kuɗi kimanin kusan naira miliyan 241 domin mu taimaki duk wanda zai shiga wannan shirin. Mun ɗauki kimanin mutum ainihin 20, mun samar da dazuzzuka na gwamnati, ana nan ana ta aikin katange gurin da sama musu store da wajen da hanyoyi wanda za a hana shiga wuta, wato abin da kira fire breakers, da samar da irirrika masu inganci da injina wanda idan an samar da ciyawa za a yanke a ɗaure, abin da ake kira baling. Wannan harka a wannan aiki kuɗaɗe ne tsakanin sayan mashinan nan da aikin da za mu yi da horo da za a ba da, kuɗaɗe muka kashe kimanin kusan naira miliyan 4,000 domin wannan aiki. Aiki na ana ta fama yinsa a kusan dazuzzuka kusan 15 na jihar Kano. Akwai kimanin matasa 5,000, su ma mun ba da kwangila domin a siyo irirrika masu harawa, musamman gyaɗa da farin wake, da maganin ƙwari da maganin ciyawa da taki a ba su, domin a kowane matashi ɗaya za mu ba shi tallafi na hekta guda wanda zai noma amfani mai samar da harawa. Duk burin a taƙaice shine a samar da abincin dabbobi ya yalwata. Kimanin matasa 1,000, su ma muna nan mun gina musu cibiyoyi na sarrafa sharar gona, musamman roba ta shinkafa. Mun siyo injina, mun sai kayan aiki. Su ma insha Allahu nan da ɗan lokaci kankani za mu kira wasu mu ba su horo na musamman domin su riƙa da ɗan tallafi na kuɗi, domin su riƙa so sharar gona, abin da ake kira sharar gona, abin da ya kama roba, kara da saurakinsu, da su zo wannan gurare da muka gina guda 20 su riƙa sarrafawa suna mai da shi abincin dabbobi. Wannan mun ma fara maganganu da wasu kamfaninnika masu yin abincin dabbobi domin idan suka sarrafa za su zo su siya a hannunsu domin su ƙara wa abin da ake kira value addition, su ƙara masa wasu abubuwa domin a samar da abincin dabbobin. Dukkanin wannan abubuwa ne ake yin su domin a samar da abincin dabbobi, ba ga samar da abincin dabbobi ba kuma har da lafiyarsu. Kimanin shekara kusan 3 kenan duk shekara muna hujin shanu da awaki. Wannan duk wanda yake kiwo ya san matsalar da ake fuskanta wajen cututtuka na huhu da hanta, musamman ga shanu. To alhamdulillahi, wa zuwa yanzu kimanin miliyan 4,500,000 muka yi huji. Na san babu wata jiha a Najeriya da za ta iya bugan ƙirji ta ce ta yi kwatankwacin abin da muka yi na hujin nan. Wannan mun ga amfaninsa domin da muka tura mana ƙididdiga ya gane cewa wannan huji ya janyo gwamnati ta daina kashe kuɗi wajen siyan maganin dabbobi, wajen kula da lafiyar dabbobi, sannan kuma an rage asara na dabbobin da za a je a yanka, domin mun yi bincike tun daga ainihin Fulanin da suke kiwo wajen abin da suke samu na rage kashe kuɗi na ɓangaren maganin dabbobin da kuma abbatuwa. Mun tattauna da likitocin dabbobi da sarkin fawa jihar Kano, sun tabbatar mana cewa irin asarar da ake yi a kawo dabbobi abbatuwa za a yanka su a tada su ba su da lafiya, musamman ciwon huhu ɗin nan, a ya zama cewa ba dama a sai da al'umma a asarar dabbobin, duk abin ya yi sauƙi. To alhamdulillah, ƙarƙashin wannan shirin shi ma mun yi wannan huji, sannan mun ɗauki matasa kimanin matasa 220 wanda sun karanta harkar lafiyar dabbobi, sun karanta kimiyya ta dabbobi. Mun ba su ƙarin horo akan abin da suke da shi na makaranta, inda muka haɗa su da likitocin dabbobi, muka sama musu ɗan kuɗaɗe da kayan aiki wanda suke rayuwa yanzu rayuwa ta 'yanci. Za su je su shiga rigage da gidajen gona su ba da services a ɗan biya su kuɗin services ɗinsu, su zo sai magani. To dai sauran abubuwa dai wanda yake na rayuwa. Baya ga wannan, mun gina ɓangaren lafiya na dabbobi nake magana. Mun gina asibitin kuma cibiyar binciken lafiya ta dabbobi irin ta mafi girma da kayan aiki a arewacin Najeriya a asibitin dabbobi da ke Gwale. Wannan baya ga gini, mun samo kayayyakin aiki irin su mafiya inganci da zamani a duniya. Alhamdulillah, ya saka wa zuwa yanzu wannan cibiya ta fara abin da ake kira partnership, wato a Hausa abin da ake cewa haɗin gwiwa da Jami'ar Bayero da ke Kano da Jami'ar Ahmadu Bello da asibitin mutane da ke na Aminu Kano da sauran masu bincike, musamman masu yin digiri na uku, digiri na PhD kenan, da masu masters. To baya ga wannan, su likitocin dabbobin da sauran ma'aikatan dabbobi game da abin da ya shafi yin baye da dabarun yin baye da kuma harkar kula da dabbobin da aka yi baye. To wannan abin da ya shafi kaɗan da kaɗan daga cikin abin da ya shafi harkar lafiyar dabbobi. Akwai inganta su kansu dabbobin. Wannan takaici daban daban, takaici da abin kunya, an gina su kimanin shekara 40. To amma alhamdulillahi, wannan shiri ya zo ya kalli yadda suka lalace, ya kalli yadda harkar bayan ma babu ita. Mun je mun gyara wannan gurare, mun siyo shanun baye. Abinda ma ƙwararru suka nuna mana cewa shanun na baye guda uku sun isa, amma saboda sha'ani na lafiya, sha'ani na mutuwa, muka sai guda biyar. Waɗannan shanu na baye suna nan, kuma an so su da ƙasashen waje ne. An samar musu da abin da ake kira microclimate, wato yanayi wanda su rayu. Mun saka musu sola mai haske, mun saka musu fankoki inda za su rayu cikin sanyi. Kuma mun siyo kayayyakin aiki kama daga abin da ake kira wato domika, wato saniyar aljanar saniya ake cewa ko mutum mutumin saniya, wanda da shi ake amfani wajen samar da sinadarin yin wannan bayan nitrogen, da kayayyaki na gwaje-gwaje da injina na yin bayan. Mun kuma samar da horo ga su ma'aikatan bayan kamar da riga na bayani. Wannan burinmu shine mu canza jinsi, mu canza yanayi na dabbobinmu daga dabbobi masu ba da nono kamar lita 3 zuwa 4 zuwa dabbobi masu ba da litar nono kimanin 10 zuwa abin da ya sama. Wannan idan aka samu karɓo wannan wanda tsarin shine duk shekara kimanin shanu 25,000 za mu yi wannan baye. Idan wannan abin ya riga ya karɓu, kaga ko kin ga abu zan ce a mutumin da yake da shanu 10 a bisa wannan tsarin daidai yake da kusan mutumin da yake da shanu kusan 100 idan aka kwatanta da local dabbobin da suke ba da nono lita 2 da shanu da su ba da lita 10 zuwa 15. Duka burinmu shine cewa su makiyaya su rage yawan dabbobin da suke tarawa, su riƙa samun nama da yawa, saurin girma. Amma a ƙarƙashin wannan shirin, a baya ga idan aka samu inganci na jinsi na dabbobin nan, suka ba da nono da yawa, aka samu lafiya, aka samu abincin dabbobi, abin da zai faru shine karuwar nono. To me zai faru idan nonon nan yayi yawa, madarar da ake samu? To idan ta samu, to ita ma wata matsala ce. Akwai jihohi da dama, irin mutum idan ya je kamar irin su Adamawa, zai ga yanda Fulani za su zo da madara a kasuwa, idan ba su saida ba dai su zubar, saboda ba abin da su da ita, sun koma da ita gida ma kowa ma na da ita. To ƙarƙashin wannan shirin sai muka samar da cibiyoyi na tattara madara a kimanin guda 100 muka tsara za mu yi. Mun yi guda 40 na farko a kan kuɗi kimanin naira miliyan 1,600. Yanzu mun ba da kwangilar guda 60 saboda hawa farashi da wannan za mu kashe kuɗi kusan naira miliyan 4,000 domin samar da waɗannan cibiyoyin a tattara madara. Alhamdulillah, tuni wasu santocin sun fara aiki na gwaji a domin ajiye wannan madara. Burin mu anan shine ya zama cewa su Fulanin, musamman mata, wanda su suka fi kowa shiga cikin wannan masifa din, domin a Kano za ka ga mace ta baro garinsu, wata daga Falgore, tun asuba ta taho Kano, ta taho kasuwar nono da ke Ƙofar Wambai nan cikin gari, wataƙila sai ta kai har daidai irin wannan lokaci na magariba Bata sai da nonon ba. To kuma ta riga ta zo da haka, dole ta kwana a nan cikin kasuwa, kashe gari ta sai da a siya cikin wulakanci, ya fara tsami, ta bar kula da mijinta, ta bar kula da yaranta, ba wani abu za ta yi. To amma wannan tsarin mun kai musu kusa da rigagensu waɗannan cibiyoyin tattara madara, za su zama masu yanci da mace za ta fito daga zo ta kawo ga mai siya nan. Mun kuma mai daman muna fara haɗin gwiwa da waɗansu kamfanuka da wanda suka zuwa suna off taking da manya-manyan kasuwannin dabbobi guda biyar. Ɗaya tana Ɗanbatta, ɗaya tana Getso a Gwarzo, ɗaya tana Dumbula a Tsanyawa, akwai ɗaya a Falgore, akwai ɗaya a nan Wudil. Waɗannan kasuwanni, duk wanda yake zuwa kasuwannin nan, musamman ranar kasuwa, in ya kai lokaci da bayan magariba, zai ji takaici, zai ga cewa a lokaci magariba na yi kawai, in banda sata da sane, ba abin da ake a kasuwar nan. Sannan kuma lokacin damuna irin wannan, ko ina caɓi ne, ba ruwa baya gudanawa. Muka je wannan kasuwa muka samar da hanyoyin ruwa, muka fitar da su, muka samar da fitilu a kasuwannin na masu aiki da sola, muka samar da security checkpoint, ɗakin security domin a riƙa samar da tsaro, muka samar da ofisoshi na likitocin dabbobi. Sannan abin da ake na a jiho saniya daga kan mota, ko kuma a ɗauki saniya da ƙasa a cicciɓa kawai a jefa cikin mota, shi ma yana da nasa illolin. Wata dabbar tun daga nan take samun rai lafiya, take jin ciwo, amma haka za ta bari ta kudu yawanci, ko a hanya ta mutu, ko an je a matsayinta na halittar Ubangiji babu tausayi, ta je cikin ciwo. To mun je mun samar da abin da ake kira loading da offloading ramp, inda kawai saniya kawai tana takama za ta hau kamar bene, kawai ta shiga mota, ta takama za ta gangaro daga mota kamar matattakalar bene ta sauka. Kuma muka yi gurare a cikin gurin inda duk wata ba da lafiya akwai inda za a yi kwana da ita kawai. Likitocin dabbobi ga su nan gurin, mun musu ofis a kusa da gurin, an sa musu kayan aiki duk. Sannan lokacin kasuwanci lokaci ne za ka tarar cewa kawai ko ina ma fitsari ake, ko ina ma ba haya ake. To muka je muka samar da banɗakai, ɓangaren mata banɗakansu daban, ɓangaren maza banɗakansu daban a cikin kasuwar. Sannan ba mu tsaya nan gurin kawai ba, muka samar da ƙungiyoyi wanda na kasuwar muka tattauna da su, muka fito da tsare-tsare wanda za mu ba su horo. Haka dai abubuwa da yawa dai wanda yake a kasuwar ta wannan dabbobi an riga an samar da su domin kasuwanci ya bunƙasa. Da uwa uba ruwa. Sau da yawa kasuwannin za ka tarar cewa babu ruwa, ana ta wahalar ruwa. Mun je a kasuwannin duk mun samar da ruwa. Aƙalla kowace kasuwa mun samar da kan famfo na ruwa guda 30 ma za su sha ruwa cikin sauƙi. Kuma manya-manyan tankuna muka amfani da su masu hasken rana, masu aiki da hasken rana, wanda baka buƙatar a sai wani mai domin a tada ainihin wannan generator. Baya ga wannan akwai kwata-kwata, abin da ake kira slaughter houses. Duk wanda ya je abattoir, ko nan babban abattoir tamu ta Kano, ya ga yadda ake handling da nama, ake sarrafa nama, wani ma kyankyami ba zai ƙyale shi ci nama ba. To amma birni kenan, balanta a ƙauyuka, domin kusan dukkanin waɗannan mayanku namu na da suke local government suna buɗaɗɗu ne, kuma za ka kamar ba su da bambanci da kwata. Babu guraren da za a ware jini, wanda za a ware ruwa, za a ware ba kashin dabbobin. In aka yanka haka gurin za ka yi kaca-kaca. Sannan idan aka yi fawar naman bai sayu ba, haka za a zo kawai ta asararsa, ko ma a saida cikin wulaƙancin farashi na wulaƙanci. To mun je gaskiya mun kusan gina duk kusan wannan abattoirs ɗinmu ko wannan slaughterhouse namu, wato mayankuma da suke a Kano kimanin guda 20. In fact, wani da ya gama aikin da muke yi, abin da ya zo yake cewa da Allah, saboda duk abin da za a yi na burgewa an yi saka a gurin, an samar da wuta, an samar da ruwa, an yi gini mai kyau da haraba mai kyau da firiji firiji, wanda idan ba a sai da naman ba za a ajiye shi. Da kuma uwa uba, muna shirin ba su horo domin sarrafa naman a yanda za su tafi da zamani, yanda za a yanka a kan halal, da kuma yanda za a rage zubar da jinin, domin a bincike nuna cewa yawan yawan tsarin da muke bi wajen yanka da yanda ake zubar da jinin yana saka ɗanɗanon naman da abin da ake samu a naman yana raguwa. To baya ga waɗannan, a gurguje, baya ga waɗannan cibiyoyi na ko kuma wannan kwata-kwata namu, akwai abin da ya shafi ta kimanin kusan biliyan 2 Domin a gina waɗannan manya-manyan cibiyoyi na tattara ainihin amfani a ƙarƙashin yarjejeniyar mu da Sasakawa, wadda su mun ba su kuɗi domin su taimaki kimanin manoma 450,000. Yana daga cikin taimakon da su yi, waɗannan ƙungiyoyin manoma za su haɗa su da bankuna. A lokacin kaka ana girbi, banki zai zo zai ba wa manomi abin da ke ɗan buƙata. Misali, manomi yana da amfani a lokacin kaka na miliyan 10, watakila abin da yake buƙata, ko yana so ya gyara gidansa, ko shi ma na so ya ƙara aure, watakila abin da yake buƙata just miliyan 2 zuwa miliyan 3 ne. To amma sai ya zo ya saida kusan rabin amfaninsa ya je biya wannan buƙatar. To amma wannan tsarin shine mun za mu haɗa su da bankuna, musamman bankunan da ba sa karɓar kuɗin ruwa, ta hannun Sasakawa. Da kaka shi ainihin manomi sai a zo a bashi abin da ke buƙata. Yana da kaya na miliyan 10, yana buƙatar miliyan 2, banki ya bashi miliyan 2, babu jari, babu kuɗin ruwa, sai dai dan abin da aka karɓa na caji, watakila wanda ba zai wuce wani kaso 1, kaso 3 zuwa kaso watakila 9 na total abin da aka bashi ba. Sai ka ga ya zo ya fitar da wannan miliyan 3 ya biya, sannan kuma ya sami ƙari na kamar misali miliyan 7. To da haka duk wannan tsare-tsare da muke so da a rage asara ya saka muka samar da waɗannan manya-manyan ɗakuna na ajiya wanda za mu gina. Mun fara gina guda 22 a ƙarƙashin wannan shirin. Sannan akwai faɗaɗa filin noma, saboda yanzu noman ya zama manomi mai nasara shine wanda yake noma akalla sau biyu ko sau uku a shekara. Da haka wannan ba zai samu ba kuma sai akwai ruwa. Da akwai aikace-aikace da muka ba da, musamman a garin Watari a ƙaramar hukumar Bagwai da Kafin Cira a ƙaramar hukumar Garko, inda za mu faɗaɗa wannan guri da kimanin hekta 1,000 na gonar noma, wato kimanin eka 2,500 kenan. A wannan kamar mun aka kalli misali Watari ɗin nan, Watari sama da shekara 40 gwamnatoci daban-daban da soja da farar hula suna ta ƙoƙarin su domin su samar da aka iya samarwa a shekara kusan 40 shine hekta a 962. To mu yanzu gashi bayan mun yi gyare-gyare a gurin, ya zama na ƙara hekta 1,000, wanda yake insha Allah za mu kammala ne a ƙasa da wata 18, wanda hekta 1,000n nan, idan da za a faɗi kuɗin da za a saida, inda saida za a yi, magana ake ta sama da naira miliyan kusan 30,000. Amma mu wannan shirin alhamdulillah ya fitar da kuɗi kimanin naira miliyan 4,500,000, ya ba da kwangila, ana nan ana ta aiki ɗin. To baya ga wannan akwai abin da ya shafi kasuwar hatsi ta Dawanau. Ka Dawanau, wannan ita kasuwar Dawanau ita ce kasuwa mafi girma a Afirka ta Yamma ta hatsi. Amma abin da zai baka takaici da kasuwar shi ne wannan kasuwa babu hanyoyi a cikinta masu kyau. In aka yi ruwa, shiga cikin kasuwa aiki ne. Babu fitilu masu yawa isassu. Idan dare ya yi babu tsaro, babu harkoki na dare. Sannan akwai ƙanana ƙananan abubuwa na jin daɗi na 'yan kasuwa kamar ofisoshinsu da ɗakin taro da wajen ɗan asibiti ko kuma cibiya ta ɗauka samun lafiya da guri ofis na samun bayanai, abin da kira information system, inda za a samu bayanai, za ka zo ka shiga online ka yi tallar kayanka, ko man akwai wata kasuwa a duniya ka shiga ka samu. Duk waɗannan abubuwa na jin daɗi da haɓaka kasuwar, duk da girman kasuwar nan, kasuwa mafi girma a Afirka ta Yamma, amma waɗannan abubuwa ba su samar da hanyoyi. Mun samar da ofisoshi, mun samar da ɗakin taro, mun samar da gurin tsaro da wajen da za a zo a sha magani, asibiti kenan. Mun samar da masallaci, na san masallaci masu ta tunanin samar da shi masallacin Juma'a. Sannan yanzu muna nan aiki ya kai kusan kaso 50 zuwa 60, muna ta yin hanyoyi a cikin kasuwar, kwalta da kuma samar da fitilu. To baya ga kasuwar Dawanau, a gurguje saboda babu lokaci, akwai kimanin kilomita 50 a 70 na hanyoyi a ƙananan hukumomi kusan 10. Muna nan muna ta yin hanyoyi a wannan ƙananan hukumomi, wanda Ana hanyoyi ne ba na ƙasa ba, na kwalta, wanda muka ba da kwangila kimanin naira miliyan 9,000 da kusan miliyan 500. Aiki ya yi nisa a kusan gurare da yawa. Shi ma duk burinmu shine ainihin manoman da makiyayan sami hanyoyi cikin sauƙi wanda za su je su ɗebo kayan amfaninsu daga gona, ko kuma su ɗauki kayan amfaninsu daga, ko su ɗauki kayan da za su je su yi aiki da shi a gona cikin sauƙi zuwa gonakansu. Sannan akwai harkar ilimi. Harkar ilimi, kimanin 'yan jihar Kano mutum 115 a wannan shiri ya ba tallafi na ilimi. Mun tsaya mun yi nazari da kyau, mun gano cewa yanzu matasa ba sa son karatun aikin gona. Kullum kowa abin da ke kallo harkar noma harka ce ta ƙauye, harka ce ta ƙazanta, harka ce ta wahala, harka ce ta jiran lokaci. Kawai gwara mutum ya je sai da recharge card, gwara ya je sai da pure water, ya fi son ya je ya ga harkar crypto. Ko aure za ka yi, aka ce wannan malamin gona ne, ba bai baka mata. Kuma da yanda shi kansa ake tafi da aikin noman, babu gaye a cikinsa, babu zamani a cikinsa. Zan zo bayanin yadda muke ƙoƙarin zamanantar da shi da gayantar da shi. To amma dai domin mu ƙarfafa gwiwa, muka ɗauki kimanin yara 115, mutum 50 muka ba su scholarship, wanda kowanne mun kashe masa kuɗi sama da 800,000 ya je ya karanta ko diploma a ɓangaren malintar gona, ko ɓangaren lafiyar dabbobi, ko ɓangaren kula da nono da sarrafa shi. Muka ɗauki guda 50, su kuma su ma muka kai musu sama da 800,000 kowanne, su kuma nan za su babbar.